Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanen wannan gida, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Duk ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da yake so Allah ya masa buɗin da jama'a su riƙa zuwa wajen ku sayayya, to ku yi amfani da wannan sirrin, za ku ga buɗi a harkar kasuwancin ku da yardar Allah. Duk ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, kana so Allah ya maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajen ka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to ka yi amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka da yardar Allah. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajen ki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancin ki bi iznillahi ta'ala. Domin wannan sirri ne na kiran kwastomomi, sirri ne na kiran jama'a, sirri ne na samun ciniki mai yawa mai albarka ga 'yan kasuwa maza da mata insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi like saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allahu za a iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 080 67 01 30 31. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Duk ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Duk ɗan kasuwa namiji, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka fatahi na samun ciniki, idan kana so Allah ya maka jalabi na samun kwastomomi, idan kana so Allah ya maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanka na tireda siyayya ko supermarket ɗinka ko restaurant ɗinka ko inda kake sayar da motoci ko inda kake sayar da wayoyi, to ka yi amfani da wannan sirrin, Allah zai maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajen ka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata da yardar Allah. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, kina so Allah ya buɗa miki a harkar kasuwancinki, kina so Allah ya miki fatahi na samun jama'a, kina so Allah ya miki jalabi na samun kwastomomi, samun ciniki, kina so Allah ya yi miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanki na tireda siyayya ko supermarket ɗinki ko restaurant ɗinki ko inda kike sayar da motoci ko inda kike sayar da wayoyi, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki da yardar Allah. Wannan sirrin in dai ɗan kasuwa ne kai namiji ko 'yar kasuwa ce ke mace, mutum so yake Allah ya mar buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, ta ko'ina ciniki yayi ta zuwa, kwastomomi sai ta zuwa. To mutum ya amfani da wannan sirrin, mutum zai ga buɗi a harkar kasuwancinsa insha Allahu ta'ala. Kuma dukkan abin da mutum yake siyarwa, in dai saye da siyarwa kake yi, to insha Allah ka yi amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka. In dai harkar ki saye da sayarwa ne, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki insha Allahu ta'ala.
To yanda ake amfani da wannan sirrin shine, idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi amfani da wannan sirrin, ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa kina so za ki yi amfani da wannan sirrin. To da farko ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla. Yauwa shi namiji dama a masallaci zai yi, ita kuma mace a gida za ta yi. To duk bayan sallan farilla ne ake yin wuridin wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuhu inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara. To kullum mutum zai yi shi 1111. Da asuba mutum zai yi 1111, da azahar haka, da la'asar haka, da magariba haka, da isha haka. Ana yin sa ne kullum tsawon kwana 7 duk bayan sallan farilla. Yauwa duk da mutum ya yi sallan farilla, in ka yi istigfari 100, hailala 100, salatin annabi 100, to sai mutum ya fara wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuhu inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara. To duk bayan sallan farilla mutum zai yi shi 1111 tsawon kwana 7. A rana ta takwas mutum zai samo fararen zakaru manya guda huɗu, sai mutum sai ya zo sai ya yanka, sai ya gasa, sai ya rabar wa almajirai sadaka. To wallahi wannan sirrin duk ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace ne za ku ga yanda Allah zai muku buɗe na samun ciniki in sha Allah. Allah ya taimake mu. Salam.